Wata ran ma ki ga an ci abinci tare, in unguwa ta kama za a tafi tare. Amma in araba suke, wannan maslaha ɗin babu, ko da wani ba za su ke haɗuwa ba sai munasaba ta kama. Misali, nan kishiya da kishiya ce, ba za su haɗu ba a wata sai sau ɗaya ko sau biyu. In wani tafiya ta kama za a ce su tafi tare. To irin wannan za ka ga haɗin kan yana wahala a tafiyar, in an haɗu sai rai ya ɓaci. Kyautuwa a ce mutumin da baka tare da shi tsawon wata ɗaya, biyu, kun haɗu, haɗuwar awa 2, 3 a rabu lafiya. Amma galibi wajen haɗuwar nan kuma sai ka tarar da ɓacin rai. Wannan da yana cikin wato kuskuren da ke cikin raba gida. Da haka suke ganin masu haɗawa suna ganin akwai alkhairi sosai idan ka haɗa matanka gida ɗaya, za su samu fahimtar juna, ko da za su yi rigima, za su yi wannan buge-bugen na farko, to ƙarshe dai, ina nufin ka ba fa doke-doke ba, ina nufin za a samu saɓani, kowa yana jin haushi, to dole dai za su dawo su rusuna. Sannan a cikin haɗa mata gida ɗaya akwai wato samun natsuwa ga mai gida. Mai gida zai samu natsuwa, matansa duka a waje ɗaya suke, ba zai raba hankalinsa ba, yana can hankalinsa a tashe ke, bai san halin da waɗancan suke ciki ba. Na uku, akwai aminci ga su matan. Mace ba za ta ke shiga tsoro ba ran da mijinta baya gidanta. Haka daga ciki akwai samun wadataccen lokaci na yi wa 'ya'ya tarbiyya. Idan aka ce mutum ya raba gida, yana can yana nan, to ta iya yiwuwa ko ƴan yaran za su matsa, sai ka samu waje jikin wannan kwasa-kwasa. In kuma kana ganuwa shi ke yawa. Akwai wannan matsalar, ana fahimta ko? Ran da kake a wancan gidan awa 24, sai dai ka leƙo ka koma, baka wannan gidan. To wannan zai sa 'ya'yanka irin kulawar da ya kamata ka ba su kullum a gidan kake ba za ta samu ba. Mace kuma akwai kula da mace ba za ta iya ba, dole namiji ne zai yi. Akwai abin ma da macen ita kanta za ka sa mata ido ka ga yadda take mu'amala da 'ya'yan naka, in ta kuskure ka gyara mata. Da haka akwai maslaha cikin haɗa mata waje guda. Akwai kuma ɓanna. Ɓannar da take ciki shine cutuwar matan, ta yadda kishi zai riƙa yawan motsa musu, kowace tana ganin kowace ranta yana ɓaci. Wataƙila ma wata ran in ba Allah ne ya tsare ba a yi zage-zage, wataƙila ma wata ran shaiɗan ya kitsa wata tafiya wata hannu. Kaga wannan ɓanna ce. Daga cikin ɓannar akwai yanayin kasafi na rabo na abinci. In a raba suke, kowace za ta dafa nata ne, amma a suke duka tukunya ɗaya galibi ake yi. Idan aka yi tukunya ɗayan nan, wata za ta iya ji girkin ɗaya bai mata ba, saɓanin ita ta dafa. Ko kuma za a iya ba ta abincin kasanta, in wanda ake kasawa ne ta ga cewa bai mata ba. In kuma wanda ake zuwa ɗiba ne saboda yalwa, ta iya yiwuwa ta ɗiba ta ba wasu, ko ba ita ta girki ba, wata ta ce an kwashe abinci an bayar misali. Duka wani na ɗaya daga cikin asbabul ikhtilaf bainal azwaj, zai iya bayuwa ga saɓani tsakanin su. Daga ciki ɓarnar da ke cikin haɗa mata akwai rashin sakewar miji tare da matansa. Ba zai iya sakin jiki da ɗaya ya hira da ita a gaban ɗayan ba. In ma a ɗaki suke, ba za su saki jiki kamar a ce gidansu ne su kaɗai ba. Ana ganewa ko? Akwai alkhairi a ciki, akwai matsala a ciki. A cikin raba gida shi ma akwai alheri, akwai matsala. Daga cikin alkhairan raba gida shine ƙarancin samun rigima tsakanin mata. Tunda kowace a gidanta take, kin ga da wahala wata ta tsokani wata. Akwai ƙarancin rigima. Daga cikin alkhairansa akwai samun natsuwa na matar a gidan mijinta. Haka akwai samun natsuwa na shi kansa namijin tare da matarsa. Duk yana cikin alkhairai na raba gida. Amma akwai ɓanna. Daga cikin ɓannan shine na ce muku akwai tsananin rabuwar kai wanda zai wahala kan ƴaƴanka su haɗu kuma. Eh, ko da matan ba sa rikici, to ƴaƴanka kuma ba za su yi sabo da juna ba. Kaga wannan ma ɓanna ce. Akwai rashin aminci sanda kake can gidan, idan ka raba, daga cikin ɓannarsa akwai rashin aminci. Ala ayi halin, akwai wanda al'adarsu ce raba gida. Wannan kuma al'ada ce ta Larabawa. Wasu cikin malaman addini ma na cewa mutum bai halatta ya haɗa matansa guda biyu a gida ɗaya ba sai da yardar su. Idan ɗaya ta ce ba za a haɗa ba, ba ta so, to tana da damar da za ta iya sa masa sharaɗi ma ta ce ba za ta aure shi ba sai in zai raba. Bayan kuma ya aura, zai iya gama gini ta ce ita ba za ta tare ba, ita ba za ta zauna da kishiya ba. Tana da damar da za ta iya yin wannan. Amma shawarar da nake ba mata, tun da ya riga ya yi tasiri al'adar mu, ka a ɗauko wacce fatawar. Domin wata aka haka sai a sake ta, wata ta ce ita ba ta zauna tare da kishiya, su ce to tafi gidanku. Kin ga za ki jawo kanki. Da haka sai mace ta yi haƙuri, tunda al'adar mace galibi mutane suna haɗa mata ne. Idan kin samu an raba, fa lillahi alhamd. Idan ba a raba ba, ki wa miji ki biya, musamman ki ga ya masa.
Saboda haka matan manzon Allah a raba suke, ba a haɗe suke ba. Manzon Allah ya aure mata 11, shi kaɗai aka halatta wa haka, al'ummar sa an halatta musu mata huɗu. A mata 11 da ya aura, guda tara sun masa takaba, ma'ana ya mutu ya ba su a duniya, kuma ba sa zawarci matan manzon Allah. Duk mace in mijinta ya mutu tana gama idda, to zawarci ya fara, amma da matar annabi. Su matan manzon Allah kullum a idda suke har su koma ga Allah. Allah ya haramta a auri matansa. Eh, shi ya halatta mutum ya saki mata annabi ya auro, ko ya mutu annabi ya auro, amma in annabi ya mutu sallallahu alaihi wasallam, to ba wanda ya isa ya auri matar annabi. Allah ya tsare ba gidan manzon Allah. Allah ya ce me? A cikin Alqur'ani, wala an tankihu azwajahu
ba'dihi
ba'dahu abadan. Bai halatta ku auri matansa ba a bayansa har abada, saboda matan annabi iyayen ku ne. Duk wanda wa azwajuhu ummahatuhum, ko matan manzon Allah iyayen mu'mini ne. Duk wanda ya je ya auri matar ba annabi, to daidai yake da ya je auri uwar da ta haife shi. Da haka mata annabi ba su gama ta kaba da ya bar duniya, suna nan a gidan manzon Allah, ake ciyar da su daga baitul mali har zuwa lokacin da ainihin kowace lokaci ta mutu a matan manzon Allah. Kowace mace in mijinta ya mutu, aure ya mutu, daga nan da ta kaba, banda ainihin matan annabawa. Matan manzon Allah har ya koma ga Allah, matarsa tana nan a matsayin matan manzon Allah kuma uwar mu'mini. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya auri mata 11, biyu sun mutu kafin ya bar duniya, guda tara suka yi masa takaba, ko ba su taɓa haɗuwa 11 ba a ƙarƙashin aurensa, ba su taɓa haɗuwa ba. Tara ne suka taɓa haɗuwa. Shi yasa za ku ji an ce matan annabi guda tara, wata ruwaya a ce 11. In kika ji an ce matan annabi 11, ana nufin matan da ya taɓa aure guda 11 ne. Idan aka ce tara, ana nufin adadin matan da ya taɓa haɗa su a matsayin matansa gaba ɗaya ƙwaya tara ne. Saboda ya auri na Khadija ta mutu lokacin daga ita sai Sauda, su biyu, ta rasu, ya ƙara wani auren, da haka da haka har suka taru. Ya auri Zainab bintu Khuzaima. Zainab ibn bintu Khuzaima sahabiya ce ita ma ta rasu. Sai zama da cewa in ka haɗa guda biyun da suka mutu kafin ya bar duniya da guda tara da ya bari a duniya, sun zama 11 ya taɓa aure. Amma dai adadin matansa da ya mutu ya bari guda tara. Ana ganewa? To waɗannan mataye guda tara da manzon Allah ya haɗa su waje guda, bai tara su a gida ɗaya ba. Shi yasa ya ce ya yi lazina wala tadkhulu buyutan nabi, ya koda da suka yi imani, kar ku shiga gidajen manzon Allah. Ba ce baitin nabi ba, ce kada ku shiga gidan annabi ba, sai aka ce me? Gidajen annabi. Kenan gidan annabi ba ɗaya ba ne, kowace da gidanta. Su tara ne, gidan annabi guda tara ne. Kama wannan gidaje guda tara da aka ce manzon Allah yana da su sallallahu alaihi wasallam, ba kuma a rarraba suke, wacce tana wacce unguwar, wannan tana nan unguwar. A'a, guri guda suke. Ta yi ma mashigar gidan ɗaya ce, amma kowace ɓangaren ta daban. Mashigar ɗaya ce, ba kowace ƙofar ta daban ba ta shiga. Za ka shigo gida ne, amma kowace tana da part ɗinta, ba ta buƙatar ta tarayya da ɗayar a kicin ko a banɗaki, kowace ɓarin ta daban. Ta yadda sai suka taru suka zama gidaje, sai in ɗaya ta so ne za ta fito ta haɗu da ɗayar. An fahimta ko? To haka Allah subhanahu wataala ya hukunta a gidan annabi ɗakuna gidaje ne. Shi yasa Allah ya ce innal ladina yunadunaka min wara'il hujurat. To a nan ina so in faɗakar da mu akan wannan gaɓar. Akwai ko ladabi da za mu ɗauka game da cewa mata annabi tara ne, gidajensa tara ne. Darasin da za mu ɗauka shine duk inda kika kai da daraja da tsarki, ba ki kai matan manzon Allah, amma suka yadda aka haɗa su da kishiyoyi. Kowace tana da kishiya. A cikin su akwai da 'ya'yan sarakuna ne, kamar Juwairiya bintul Harith, 'yar shugaban kabilar Banu Mustaliq ce, kamar da za mu magana akan shi a nan. Kamar Safiyatu bintu Huyay, 'yar shugaban Yahudawa ce. Ramlatu bintu Abi Sufyan, Ramla bintu Abi Sufyan, wacce ake cewa Ummu Habiba, ya ce a wajen Abu Sufyan sarkin Makka ne, sarkin Makka ne. Nana Aisha 'yar shugaba ce, babanta sai na Abubakar shugaba ne a cikin Larabawa. Da musulunci ya zo ya zama shine na biyu a musulunci bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Uwa uba ga wato ƴan gidan na Umar kuma ma again Hafsa, shi ma shugaba ne, Amirul Mu'minin.
Yana da daraja a ƙarƙashin a musulunci, amma ƴarsa tana ƙarƙashin manzon Allah a matsayin matarsa. Sahabbai suna da mata biyu, uku, huɗu. Ba a ji matan manzon Allah a zamanin su ko ma sahabbai an rawaito mana rikice-rikice a tsakanin su, wata ta kashe wata ba. Babu wannan. Hatta a ƙasar Hausa muna da tarihin haɗa mata huɗu a gida ɗaya, mata uku, biyu. A ƙasar Hausa muna da wannan tarihin, amma babu tarihin kisa. Akwai tarihin faɗan kishiyoyi a ƙasar Hausa. Bayan tarihin faɗan kishiyoyi, har da tarihin asirce-asirce. A ce kishiya tana bacci, ta farka ta ga an mata ƙunshi. Ko ba ka za ka ji labaran ba, aka ce kishiya ce mata ko ta mai da ita ungulu. Da ana ba da waɗannan labaran, ko ƙaryayyaki ne wasu. Amma ana sihiri, tabbas ana samun sihiri da kishiyoyi. Amma dai ba a samu tarihin kishiya ta kashe kishiya ko mace ta kashe miji saboda kawai zai ƙara aure ba. Sai bayan zuwan ƴan fina-finan Hausa, ƴan Kannywood. Eh, matan Hausa ba su lalace da wai mace za ta iya ɗaukar makami ta daɓa wa kishiya. Akwai wanda mata ƙona kishiya ta cinna mata wuta. An kama ta ita ma. Kuma hukuncin ta kisa ne ita ma, kawai da ita za a yi. Ko da ta ɗauko haya ‘yan daba suka shiga suka sassara kishiyarta. Kuma ta zo tana kuka tana jaje bayan ta sa an kashe ta, ‘yan daba sun kashe ta. Ƙarshe da ‘yan sanda suka zo za su yi bincike, kafin ma ta mai ta marta, wallahi ba ni na kashe ta ba, ai shi kenan, ƙarya ta ƙare. An kama ta ita ma. Duk wanda ya zub da jinin wani, Allah baya rufa mai asiri, ko ba a ganka ba yau, gobe sai an kama ka. Yanzu na ji an ce jiya ɗan nan unguwar, an ce ɗan nan unguwar ne ko? Ya Ɗan ciranci ne yau ya kashe mutum a Fanshekara ne ko a ina?
Ciranci. Sabon
A Sabon Titi. An ce an kama shi a Fanshekara ko? Yau bai gudun hijira aka je a kamo shi. An ce yankan rago ya je masa. To magana ta gaskiya, duk wanda zai iya kashe rai, kun san me wannan mutumin? Wallahi ba shi da rabo a duniya da lahira. Wallahi daga ranar da kika taba kashe wani ɗan adam a duniya da gangan, idan dan ki huta kika kashe kishiya ko kika kashe miji dan kai ƙara aure, to wallahi ba za ki huta ba har abada, bakin cikin duniya kan ki zai kare. Domin ko dai asiri ya tonu a kama wacce aka yi ta prison, a dinga gana mata bakar azaba a prison, a dinga gana mata mugunyar azaba, horo mai tsanani, a yanke mata shekara 30, 40. Duk yawanci a can suke tsufa, wasu a can suke mutuwa a prison. Wulaƙanci kuma ɗauri ba shi da daɗi. A sa mutum a ɗan ɗaki ɗan ƙanƙane, a tara su wajen su nawa, mutum iya inda zai kwanta ne a gurin, wani lokacin ba nan za su yi kashi su yi fitsari, sai dai daga baya a kwashe. Ɗoyi da ƙazanta, duk wanda ya fito daga prison za ki gan shi kwarkwata da kuraje na bala'i. Ga aiki, a zo ana lafta musu bulala, ana sa su aiki, duka tsakaninsu ma wani ya zana wani. Mutum kowa yana rayuwa cikin yanci, ke kin je kin janyo wa kanki bala'i, ana ɗaure da ke. Kuma bala'in nan abu ne da Allah ya ce ya halatta a yi kishiya, ke ba za a miki kishiya ba. To ba kin kashe mijin saboda kada kishiya, ke kuma an ɗaure ki, kuma ƙarshe kashe ki za a yi, kuma wutar jahannama za ki tafi. Duk wanda ya kashe rai, wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannama khalidan fiha. Duk wanda ya kashe mu'mini da gangan, Allah ya ce mako masa wutar jahannama, yana madawwami a cikin ta. Dawwama fa, ba rana fita fa. In kika kashe rai, in kika shiga wuta har abada fa ba za ki fito ba. Wa ghadiba Allahu alaihi, kuma Allah ya yi fushi da shi wannan mai kisan. Idan Allah ya fushi da kai, har abada ba zai sauko ba. Kullun a fushi da kai yake, sai dai ta ƙara fushi. Wa la'anahu, kuma Allah ya tsine masa albarka shi wannan wanda ya kisa. Wa adda lahu azaban azima, kuma Allah ya tanadar mai azaba babba. Kun san me tanadi? Kun san me tanadi? Gaba ɗayan ku nan ina ji adadin ku zai kai kamar, za ku iya kai, ina zato za ku iya kai kamar mutum 200 zuwa 250 nake ji. To wannan adadin naku, ban san za ku zo wajen nan ba, ba abin da na tanadar muku saboda ban san za ku zo ba. Amma idan na ba ku wata ɗaya ko wata biyu, na ce za mu haɗu da ku a nan, zan muku tanadin wani alheri. Ba mamaki kowaccen ku a nan sai in bi ta da naira 5,000 5,000 ta tafi, ko goma goma, saboda na yi tanadi. Amma idan ban tanada ba, kawai zuwa abin yi, wataƙila mutum biyar su amfana, wasu ba su, ko kowa ba zai samu komai ba, saboda ban yi tanadi ba. Duk abin da kai masa tanadi, to ka fa mai shiri na musamman. Yanzu ko mutum ne ya sawo ka a gaba yake so ya ga bayan ka, sai ma tanadi. Na ɗaya, zai tanadi makamai masu hatsarin gaske, zai ɗana ma tarko kala kala yadda ba za ka fita ba.
A ce ɗan adam ɗan uwanka ya shekara guda yana tanadan ma muguntar da zai maka, wallahi ka shiga uku. Mutum ne ɗan uwanka fa ya tanadan ma mugunta ta shekara ɗaya, a ce shekararsa ɗaya bala'i da sharri kawai yake tanadan ma. Duk ran da ya samu dama a kanka zai aiki zaka a ciki, to ka shiga uku. Sai kuma ubangijin da ya halicce ka, a ce Allah ya tanadan ma azaba, kuma duk girman Ubangiji ya ce azabar babba ce, shi kansa yana ganin girmanta, ba ƙaramar azaba ba ce. Shi yasa duk wanda ya kashe wani to ya ji kansa bala'i da musiku na duniya da lahira. Wallahi ki rabu da mijinki ya sake ki saki uku, ki zama bazawara ta har abada kina zawarci, ya fi alheri a ce kin kashe mijin saboda zai miki kishiya, ko kin kashe kishiya, wallahi ya fi miki alheri. Ki zama bazawara ta shekara 1000 ya fi miki alheri. Daga ran da kika kashe miji ko kika kashe kishiya ko ɗan kishiya ko kika kashe halaka wani abin halitta, daga wannan ranar tsinuwar Allah za ki ta buki duk inda kike. Duk abin da zaki ba albarka, duk abin da zaki tunkara sai kin ga matsala, cututtuka da musibu za su ta binki da irin ƴaƴanki ma da jikokinki ba za su zauna lafiya ba. Saboda bala'i na zunubi yana bin ƴaƴa irin yanda alheri yake bin ƴaƴa. Alkhairan iyaye yana bin ƴaƴa, sharrin iyaye yana bin ƴaƴa. Akwai gidan da za su yi ta faɗin tashi suna shan bala'in rayuwa, da za ka bincika a iyayensu akwai wanda ya zunubin da ya ja musu wannan masifa. Akwai dangin da duk wanda ya taso a dangin zai ga yana samun kwanciyar hankali, da za ka bincika ta yiwu a danginsu akwai wanda ya janyo musu wannan arzikin ta hanyar bin Allah. Daka daga ran da kika kashe wani abin halitta, wallahi ko asirin ki bai tonu ba a duniyar nan, ba za ki rayuwa mai daɗi a cikin ta ba. Sannan idan kin mutu, mutum daga ɗaukar rai, tun daga wajen ɗaukar rai za ki gane kin jefa kanki a masifa. Bala'i, mala'iku su zo da manya-manyan bulalai na wutar jahannama da kibiyoyi, ana lafta miki gudumu a kanki, guduma, ana dukan mazaunan mutum da gudumin wutar jahannama, ana lafta masa bulalar wutar jahannama, ana kwankwada masa ruwan zafi, a haka za a ɗauki ran. Ga duka, ga tsinuwa, ga ruwan zafi mai tafarfasa, ga wuta balbal, haka za a cire ran. In aka cire ran yana fita zai fara ɗoyi, ɗoyi da wari, a sa a wani kyalle, ƙazamin kyalle, a yi sama da ran. Duk mala'ikun sama su ce Allah ya tsine mata albarka, kisa ta yi, ba za a shiga sama da ita ba, ita da aljanna har abada, sai dai in raƙumi zai fita ƙofar aljanna. In ta ga ta shiga aljanna, sai dai in ran da raƙumi ya fita ƙofar allura. In ta ga ta kashe rai ta shiga aljanna, to sai ranar da raƙumi, duk da ana cewa igiyar ɗaura raƙumi, amma raƙumin ma sai ranar da raƙumi ya fita ƙofar bakin allura zai yi, to har abada ita da aljanna. In aka sa ta a wutar jahannama duk ihu ba zai amfani ba, iyayenta ba za su iya tseratar da ita ba, mijin dama ita ta kashe shi, sai dai ya ƙara danna ta a wutar an ba shi iko. Ƴaƴa ba za su yi mata amfani ba, kai canta ta halaka, ta lalace, ta janyo a kanta azaba da wamammiya, ta zaɓi fushin Allah akan ta zauna da kishiya, ta zaɓi Allah da mala'iku su ci gaba da tsine mata, ta rasa mijin, ta rasa ƴaƴan, ta rasa gidan mijin, ta rasa auren, ta rasa farin ciki, ta rasa kwanciyar hankali na duniya da na kiyama, dan kawai kada wata ta shigo. Wallahi wannan shedaniya ce, shedaniya ce. Abinda shedan yayi shi ta yi. Saboda me? Shedan fa ya san cewa in ya kafircewa Allah ba kuma sa wutar jahannama. Amma akan ya yarda yayi wa Annabi Adam sujjada, ya ki yadda ba zai wa Annabi Adam sujjada ba. Da yawa Annabi Adam sujjada, ya yarda Allah ya tsine mai din, ya yarda da shi da ‘ya'yansa da jikokinsa, duk wanda ya fito daga ƙasan sai zama ɗan wuta, ya kuma dawwama a wutar shi da ‘ya'yansa. Shedan kenan. Duk wani sharri a duniya ya yarda ya biyo ta ɓangaren sa da a ce yawa Annabi Adam sujjada. Saboda tsabagen bakin ciki ga Annabi Adam, ya yarda da shi da ‘ya'yansa da jikokinsa su zama ‘yan wutar jahannama. To ke ma daga ran da kika zaɓa haka, kin kashe kishiya ko ke kashe miji, kamar kina cewa Allah na zaɓi ka tsina in rabu da kai, ba ni ba kai, ba ni ba annabinka, na zaɓi ni da ‘ya'yana mu ƙare a wahala, in na mutu kun ta mutu ki tafi wutar jahannama. Kin zaɓi kanki wannan akan ki zauna da kishiya, wanda wannan kishiyar in ta zo ba akan ki za ta zauna ba, ba akan ki za ta zauna ba. Kuma in ba a auro ta ba kina da rai, ta iwa ki mutu a auro wata.
Sannan ta yiwu in ma bai yi aure ba, zai je yana bin matan banza a titi. Shin a auro mace tsarkakakkiya mai tarbiyya, wacce yadda kika shigo lafiya lau ita ma ka shigo lafiya lau, ku yi tarayya da ita a matsayin ƴar uwarki wacce Allah ya dada auren ku gaba ɗaya, ku haɗu ku faranta wa mijin, shi ya fi alheri? Ko kuwa mijinki ya tafi ya ɗauko wata ƙazama ko wasu ƙazamai? Domin masu neman mata ba sa wadatuwa da karuwa ɗaya, suna neman karuwa da dama ne. Yau ya je wajen waccan karuwar, ya yi alfasha da ita ta sati ɗaya, ya tafi wajen waccan karuwar, ya alfasha da ita ta wata, ya tafi wajen waccan karuwar, ya yi shekara yana sheƙe aya da ita.